وزيناها للناظرين وحفظناها من كل شيطان رجيم.
To, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسول الله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. ورضي الله تعالى عن سادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum. Cikin yadda Allah mai komi mai kowa ya sake maido mu wannan wuri mai albarka don ci gaba da karatun Alkur'ani mai girma cikin wannan wata mai alhurma. Allah dai ya sa mu dace. Allah ya ce wala qad khalaqana fi sama'i burujan, haqiqan mun halicci, mun halatta wato masaukai fi sama'i bisa sararin samai, tasiru fiha lakawakibu, taurari suna gudana kan waɗannan masaukan. Taurarin ko guda bakwai ne, wai isna ashara su 12 ne inda munajjimina. Wannan mun karanta wannan jiya. Eh, to mu je. To sai Allah ya ce wa fiznaha, mun kiyaye ta, ai asma'u din shine ko wazayyana ha, mun yi mata aro linazirina ga masu kallo, likulli man yanzuru, duk wanda ke kallon sama ya ga tana da ado da taurari da rana da wata. Sai Allah ya ce wa fizna, ka karanta wannan? To wa fizna, mun kiyaye wannan sama bishubi da taurari. Aka sa taurari su ne mobile, su ne soja, su ne yan masu gadi dai. Min kulli shaidan, daga dukkan shaidan rajimu wanda aka yi daga rahama Allah Tabaraka wa ta'ala, ayyada kullu shaydanu, ahana shaytan ya shiga fi sama a cikin sama. Ka gani? To mu je.
إلا من ترقى سمعا فأتبعه شهاب مبين.
Illa man istaraka sam'a, sai dai shaydani, sai aljanin da ke hawa sama dan ya sato ji, ya zo ya ga ma boka, ya boka su ga ma mutane, shi ma in ya hau fa atabahu shahabu mubinu, sai tauraro mai bayyananan tauraro, lahiqahu kawkabun, sai tauraro ya samai, ka gani, sai ya turmuzar da shi ya kashe shi. Ka gani? Aka ce waya tuna biha fa yadkhuluna, suna shigata, waya tuna bi ahbariha, suna zuwa da laburburanta, ilal kunatu, su ga mabokayi. Fa falan ma wulida Isa, lokacin da aka yi annabi Isa dan Maryam, mun min salasin, sai aka hana su hawa, aka daɗe sama ta uku. Ka gani? Wala ma wulida Muhammadun sallallahu alaihi wa sallam, yayin da aka yi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sai aka hana su zuwa sama duka. Sai Allah ya ce
والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل شيء موزون.
Allah ya ce wal arda, ita kuma ƙasa mun halice ta, madadnaha, muka shimfiɗa ta, wa alqaina fiha da wasu, muka jefa manya manyan duwatsu bisa ita, wa ambatana fiha, muka tsirar cikin ƙasa, min kulli shay'in, ga dukkan abu mawzunin, wanda yake mai ban sha'awa, wanda yake mai ban sha'awa, ma'lumin sananne, wanda aka san daraja ta inda lahi, a wajen Allah. A fa ya qalabul qadar allazi yuhtaju ilayhi, Allah ya ce kaza ga kaza za a yi da shi, kuka miya za a yi da ita, kubewa ma miya za a yi da ita, gero hura za a yi da shi, dawa ma tuwo za a yi da ita, masara ma, duka dai Allah ya halicci wannan. Sai ya ce to komi ga abin da za a yi da shi, ga amfani ne.
وجعلنا لكم فيها معايش ومن لستم له برازقين.
Wa khalaqana fiha ma'aish, Allah ce muka sanya abubuwan rayuwa fiha cikin ƙasa, min simina simari, wajen ƴaƴan itace, sai wanda zaka abun nan lokacin sai ka iba ka ci. Wal hububu, ga ƙwayoyi ka wanda muke ci mu rayu. Allah ce bai takin wannan, wa khalaqana lakum, muka halatta muku, wallastum lahu biraziqina, muka halatta muku dabbobin da ba ku ke azurta su ba.
Da bayin da ba kuke azurta su ba, kama daga bayi da dabbobin ni'ima da dabbobin daji. Ka gani a yarzuquhumullahu, Allah kawai ke azurta su, fa yantafi'una bihim, ko kuma fatantafi'una bihim, Allah ke ba su ruwa ya ba su rayuwa, ko iyaka ku amfani da su. Fa hadha, wannan halitta dabbobi na gida da na daji ko amfani da su, min gayatul limtinani, yana daga cikin matakar baiwa Allah. Wa ayatun, kuma aya ce bayyana qarara lahum gare su, tadullu tana nuni alaman sakara ga wanda duk ya hore dabbobin nan shine Allah ko ma annahu yusharikunahu, duk da yake sun yi tarewa da su fil insaniya wajen mutuntaka wal aqal da hankali. Wa rubama yakunu aqwa minhum jisman, mai yiwa raƙumi ya yi mutum girma, sa ya yi mutum girma, jaki ya yi mutum girma, amma Allah ya hore raƙumi, ya hore sa, ya hore awaki da tumaki, duk ga mutane sai da kake so. A gani to mu je.
وإن من شيء إلا عندنا خزائنه وما ننزله إلا بقدر معلوم.
Wa ayatun ukhra, akwai kuma wata aya tadullu ala wujudillahi, wadda ke nuni akan samuwa Allah madaukakin sarki. Magana Allah inda yake cewa wa in min wa ma min shay'in, babu wani abi illa inda na khaza'inu, face gare mu akwai taskoki ne mafuzata, an taskace shi, an tsare shi. Wa ma nunzilu, ba mu saukar da shi ba illa bi qadarin ma'lumin, face akwai kadari sananne gwargwadon buƙata. Idza nazalu iz law nazalu marratan, law nazala marratan, da a ce ruwa sama ya sauka gaba ɗaya fa marratan wahidatan, lam tana'a intifa'ukum, da an hana ku ku amfani da shi sai ma wurin boyo, neman dutsuna, neman ina ne, neman ina ne. Fa yanzulu, sai Allah ya saukar da ruwan sama gwargwadon bukatan mu. Ruwan da ake maji a Katsina ba shi ake maji a Kaduna ba, na jihar Kaduna yahi na jihar Katsina, na wajen Lagos ko Abuja yahi na jihar Kaduna, gwargwadon dai buƙata. To sai Allah ya ce mi
وأرسلنا الرياح لواقها وأنزلنا من السماء ماء فأسقيناكموه وما أنتم له بخازنين.
Allah ya ce wa arsalna riyaha ko wa arsalna riyaha, Allah ya ce mun aiko iskoki, iskoki ba aljannu ba, iskoki. Iskoki su ne waɗanda in hadari ya taho yayi sama, sai ka ga wani yanka ƙasa, sai ka tabbatar da ruwa ne. Zuwa can sai ka zo wani irin iska, to shi wannan iskan alama ce yake nuna maka ta ruwa ya kusa sauka. Ka gani ya taho bi kuwacin tafsiruha. Fa anzalna ma'a, sai mu sakar da ruwa mina sama'i daga sama, daga girgizniya, la'annahu la fi sama'il larli. Ka gani shi girgije ba saman ƙasa yake ba, sama yake can ta sama wadda take ta kusa. In kana bisa jirgin sama sai ka girgije na yawo, shi ma na zubo da ruwa. Ashe kaga ruwan wannan sama ta kusa ake zubo shi. Allah ce fa azqaina kumuhu, sai mu shayar da ku wannan ruwan. Wa ma antum bihazirina, wa ma antum lahu bihazirina, ba ku zama kuna taskace wannan ruwan ba. In ruwan ya kasa sai a gina da dugogi da dundulo, sai a tono ruwa kasa, wani ya bi dam ya zauna a yi ta amfani da shi, shanu, awaki, tumaki a ta sha. To mu je.
وإنا لنحن نحيي ونميت ونحن الوارثون.
Allah madaukakin sarki mai komi mai kowa ya ce wa inna mu dinna lanahnu nuhyi, mu ke raye da duk wanda ka gani rayayye, ko mutum ko dabba ko ƙwaro ko tsuntsu, Allah ke tafiya da rayuwa tai. Wani mita Allah ya ce mu ke kashewa, nu dawo ma muke jujjuya su fi aji samin kun cikin cikin can. Ka gani wa nahnu alwarisuna, kuma muke gadar da muke gadarwa. Ai mu ne duk komai zai mutu ya ban mu, inji Allah. Dan komi da kowa sai ya kare, an bar rayuwar Allah kurun, an bar ikon Allah kurun, shi kadai ke. Ya Allah ya ce
ولقد علمنا المستقدمين منكم ولقد علمنا المتأخرين.
Wala qad alimna almustaqdimina minkum. Allah Tabaraka wa ta'ala ce hakikan mun riga mun san magabata daga cikin ku, ai man taqaddama min al-khalqi, mun san wanda aka fara halitta cikin halittun Allah min ladun Adam, tun daga annabi Adam. Wannan ya girmi wannan, wannan ya girmi wannan. Yanzu akwai wasu waɗanda ba a ma yi iyayen iyayensu ba, Duka Allah ya sani. Wala qad alimna al-musta'khirina, Allah ce mun san na ƙarshe. Haka za a yi ta yi ila mil qiyamati, har ranar tashi alkiyama. Allah ya san na farko kuma ya san na ƙarshe. Wake da wannan ikon, wake da wannan sanin? Sai Allah kur. To mu ji.
وإن ربك هو يحشرهم إنه حكيم عليم.
Da na farkon da na ƙarshen Allah ya ce wa inna rabbaka, lallai Ubangijinka ya Rasulullahi, ya hashiruhum, a kwana a tashi zai tara su wuri ɗaya. Innahu shi Allah hakimun mai hikima ne, alimun masani ne bi khalqihi. To mu.
ولقد خلقنا الإنسان من صلصال من حمأ مسنون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wala kad haqiqatan khalaqanal insana, mu halitta jinsin mutum ko kuma Annabi Adamu, min salsalin daga yanku busasshe, yuzma'u lahu salsal, sai an kyankyasa shi ana jina kyan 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 idanu kira, min hama'in daga wani yanku bakin yanku masanunun wanda ke jirkitawa. Ka gani ko? To sai Allah ya ce
والجان خلقناه من قبل من نار السموم.
Allah ya ce waljana, shi kuma aljani ko kuma shedan, abal janni uban aljannu ko iblis shine shedan. Shi ma Allah ya ce kalakana mu halice shi min qabl, tun gabanin halitta Annabi Adamu, dan shedan ya girmi Annabi Adamu. Shi ko mu halice shi min narin samumin, daga wata wuta mai haske wadda ba ta da hayaki. A gani tun qadu fil masami, ana ke hura ta da masam. Wa an Abi Salih as-samumu narun la dukhana laha, wuta ce wadda ba ta da hayaki. Ka gani ko muji.
وإذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من صلصال من حمأ مسنون.
Wa zakurtu na ta da mutanen ka ya Rasulullahi, ka ce masa ku tuna idza qala rabbuka lil malaikati, yayin da ubangijin ka ya ce ma mala'iku anni khaliqun basharan, ni zan halicci wani mutum, amma asali ne min salsalin daga yanku min hama'in daga wata laka masanunu mai jirkita. Fa idza sawaitu,
فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين.
Fa idza sawaitu, idan na cika halitta ta inji Allah, wa nafahatu fihi min ruhi, na busa mai wani abu daga cikin rayi na, fasara hayyan ya zama rayayye. Ku mala'iku a wannan lokacin faqa'u lahu sajidina, ku je ku tsayu ku daidaita sauku mai sujada. Sujudu tahiyatu sujada ce ta gaisuwa bil ihna da tanqarawa, au sujudul haqiqi ko kuma sujada ta haqiqa irin wanda kake kai goshin ka kasa. Wa kana ja'izun bi amrin min Allah, ay sujada ta kai goshi kasa ga Annabi Adamu, mala'iku su mai wannan umarni ne na Allah. Wa Adamu qablahu tashrifa, Annabi Adamu ya shiga gabanai dan daukakawa garai. An ɗaukaka Annabi Adamu saboda ilimi. Duk shekarun da shedan yayi, duk girman da shedan yayi ma Annabi Adamu, ga ya zo daga baya ya samu ɗaukakar da har Allah zai ce mala'iku su mai sujada. Allah ya ce
فسجد الملائكة كلهم أجمعون.
fasajada mala'ikatu, mala'iku gaba ɗaya suka bi umarnin Allah, suka yi sujada kullum baki ɗaya, ajma'una gaba ɗayansu duk suka yi sujada gaba ɗaya. Sai wa?
إلا إبليس أبى أن يكون مع الساجدين.
Illa iblis, sai iblis shine uban aljannu, kana bainal mala'ikati, ya kasance tsakanin mala'iku yake, duk inda za su bauta tare suke zuwa. Shi kan shedan aba sai yaki, sai ya hannu, sai ya kangare an ya kuna ma'al sajidin, ya kasance tare da mala'iku masu yi ma Annabi Adamu sujada. Allah zai tambaye.
قال لم أكن لأسجد لبشر خلقته من صلصال من حمأ مسنون.
Qala ta'ala, sai Allah da ya ga iblis bai sujada ba, Allah ya ce ya iblis, ya kai shedan, malaka mike uzurinka, mike manuwarka, mike hujjarka fi Allah ta kuna ma'a sajidina, cewa baka zama cikin masu sujada ba. Na ce kai da mala'iku tare kuke ibada, ku je koma Adamu sujada, suka yi kai kai mike dalilinka, in kana da shi kawo. Qala
Na karanta shi.
Qala ta qala sai ce lam akun li asjuda, ni ban taba kasance zan yi sujada ba, bai kamata, bai dacewa li gare ni an azuza in je in yi sujada an kai goshi na kasa da basharin ga wani mutum can.
Wanda yake shi wannan mutum kalakatahu, ka halicce shi min salsalin daga yambu, min hama'in daga wata laka masanuni mai jirkitawa. Kawai na san abin da aka halicce da shi sai in je in mai sujada in mai da kaina baya. Qala.
قال فاخرج منها فإنك رجيم.
Qala sai Allah ya ce mai to tunda na yi umarni, umarni na ka kiya, mala'iku sun bi, fa khariju min haka ita daga cikin aljanna, hita ka ba mutane wuri. Ka gani fa yasu a sai ta wata kabarta lokacin da kai saba ma Allah kuma kai girman kai. Fa kharuj min haka ita daga aljanna, sababin sabanka da girman kanka shi yasa kai ta aljanna. Fa innaka da jema a yanzu kai an nisanta ka, an jefa da kai, an wururo da kai daga rahama Allah. Sai Allah ya ce
وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين.
Kuma baitakin wannan wa inna kai alaika gare ka la'anatu akwai tsiruwa daga Allah. Allah ya dunga tsine ma, ya je wata kai daga rahmatai ila yawmiddin har zuwa ranar alkiyama.
قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون.
Kala sai shaidan ya ce ya rabi ya Ubangiji na, to yanzu tun da ka mana haka ina roƙonka fa anzurni ka jinkirta mana ka ƙyale ni in ta rayuwa ila yawmi ba'athuna har ranar da za a tashi mutane, ranar alkiyama kenan. Ka gani ya kasu da nan a nan wai shaidan shi mai wayo ne, wai yana nuna Allah ya mutu ba zai mutu ba abada ha abadan duniya. La'annahu idza amhala, idan Allah ya jinkirta mai har zuwa ranar alkiyama, allazi huwa waqtul nafhatul saniya, shine lokacin busa ta biyu kenan, la ya mutu ba da zalika, dama baya mutuwa bayan wannan linki da'il mutu, saboda an yanke mutuwai min hini na mutu lokacin busa ta farko aka yanke mutuwa. Fa alima sai san annahu idza umhila, idan aka mai jinkiri har zuwa ranar alkiyama, umhila ila al-abad, an jinkirta mai rayuwa har abadan duniya. Da ya roki Allah wannan fa ajabahu ilaihi ta'ala, sai Allah ce to na da nema je ka baka mutuwai, kowa ya mutu ya baka, amma dai
قال فإنك من المنذرين.
Allah ya ce to je kashe dan kana daga cikin wanda za a jinkirta mawa ba a kashe su.
إلى يوم الوقت المعلوم.
Kana nan raye ila yawmil waqtil ma'lum, har zuwa rana wani lokaci abin sani, shine rana lokaci na busa ta farko, dole na kama za ka mutu.
قال فبما أغويتني لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين.
Kala sai shaitan ya ce yawwa na ko gode maka Allah, kai ma ga waita ni kaga saboda halakar wannan da kai mani, ni kuma ka bani dama in ta rayuwa, la uzayyinanna lahum fil ardi, zan ƙawata ma mutane bisa doron kasa alma'asi, in ƙawata musu shan giya, in ƙawata musu caca da zinace zinace da luwaɗance luwaɗance da cin haramun da neman tara dukiya da son ƴaƴa da matara kamar irin wannan. Hasali kuma in sa masa jin daɗin haɗa wani da kai a wajen bauta, tun da zai ka ƙyale ni ko ni kuma haka zan yi. Ka gani wala uqayyuna mu ajama ina lalle za halaka da su baki ɗaya. Sun mata sana sai istisna ya doge. Ka gani cewa la yastati'u an yi gawayhim, waɗanda ya doke ya ce baya iya halakar da su. Faqala sai ce illa ibadaka.
إلا عبادك منهم المخلصين.
Sai ce illa ibadaka, sai dai bayinka na Allah maza da mata, minhum daga cikin su al-mukhlasina masu aiki dan Allah, su ne mu'minai. Duk abin da za ka yi kana yi dan Allah, duk abin da kai na ibada in ba kai dan Allah ba kai da wata manufa, to Allah ya san manufa ka, dan manufa cikin zuciyarka take, kuma Allah shi zuciya, sai Allah shi baka da wannan manufai. Duk abin da za ka yi in manufa ka ta kirki ce, ga ayyaze zan manufa ka ta kirki ce, zan niyyar ka ta alheri ne, ba niyya a wulaƙanta wani ba, ba niyya ka ci mutuncin wani ba, ba niyya kai kaza ba, ba niyya kai kaza ba, a'a kana yi dan Allah, to Allah ya riga ya sani kuma shi zai saka maka. Su ake wannan muminai Allah zai kalastahum min haba'ili, waɗannan na tsallakar daga tarkona, waɗanda ka tsira daga shiga tarkona. Shi ma shi ɗan ya san Allah ya tsara wasu mutane daga shiga tarko ne ba su shiga. In ya kwana farfaganda tai, ya kwana busa tai, ya kwana kiɗi nai, bayan Allah mumine maza da mata ba ruwansu. To mun ji.
قال هذا صراط علي مستقيم.
Qala ta'ala, Allah tabaraka wa ta'ala ce haza siratun, wannan tafarki ne, wannan hanya ce, alayya gare ni, mustaqimin madaidaiciya.
إن عبادي ليس لك عليهم سلطان إلا من اتبعك من الغاوين.
Inna ibadi, lalle bayina, almu'minuna, mu'mine maza ko mata ko, laysa laka sultanun, baka da wani katabuz, baka da wani ƙarhi, baka da wata sarauta, ka gani, gare su, illa man ittaba'aka, sai dai wanda ka kira ya bi ka, min al-gawina, daga halakaku tababu, ka gani to.
وإن جهنم لموعدهم أجمعين.
To waɗanda suka bi ka cikin halakaku, da kai shugaba halakaku, da su da suka bi ka, wa inna jahannama, lallai wata jahannama, lamau'iduhum, ita ce makomarsu, ajma'ina, baki ɗaya, da shaidan da mabiya nai. To mu ji.
لها سبعة أبواب لكل باب منهم جزء مقسوم.
Laha sab'atu abwabin, shaidan a jahannama tana da ƙohohi guda bakwai wanda ake shiga, a dabak mataki mataki guda bakwai. Da kulli babin, ga kowace ƙofa, min ha, daga jahannama, minhum, gare su, juz'un, akwai wani yanki, maqsumu, abin rabawa. Awwalul adabaki, farkon hawa na ɗaya ita ce jahannama. Wato misalin jahannama kamar da kuka san katabsa, aka sa katabsa ta nake ciki take yi, to farkon matakin katabsa shine misalin jahannama. Ka gani, ta nake kasa ake ta yi, kasa ake ta yi, to haka wata jahannama take. Sakamakon kwaranga, sabanin kwaranga, ita ai sama za a yi ko, to ita ko kasa ake yi. Ina fata an gane misalin. To mataki na farko jahannama, mataki na biyu lazza, wutar laza ko, ai kun ji ana wadanta ko, daga wutar laza mataki na uku huddawa, ka gani, mataki na huɗu sa'ira, mataki na biyar saƙara, mataki na shidda aljahimu, mataki na bakwai hawuya. Ka gani, wale kullum kowane daga cikin ƙohi na darakatun darakata qaumin, akwai matakala, akwai ƙofar da mutane za su shiga su taka su shiga cikin wannan. Wal ma'ana Allahu yajza'u atba'u iblis, Allah zai na saka mu mabiya shedan maza ko mata sab'atu jaza'in, wannan koyin guda bakwai, kowane ba inda baka samu iyalin shedan ciki. La'anna maratibul kufr, domin matakan kafirci sun sassaba, wani kafircin yahi wani, wani kafircin yahi wani. An gane ko, wani kafircin yahi wani. Qala Dhahab, Imam Dhahab ya ce fi darakatil ula, wannan mataki na farko inda ake sawa ahlut tauhid, ana sa masu tauhidi waɗanda ke kadaita Allah a wajen bauta, subhanallahi. Allazina udkhilun nar, sun da za a shiga wuta, yu'azzabuna fiha, ay masu azaba da ita, bi qadari zunubihim, gwalgwadon zunubansu. In ya zan masu tauhidi sun shiga wuta, ta ina gare mu, mu da tauhidi namu ma rawa yake. Allah ya sauke. Waɗanda suka kaɗaita Allah a wajen bauta suke shiga wutar jahannama, ita ce mataki na farko, a yi masa azaba nan gwargwado, su mai kuru juna mai hasa ana fitar da su daga ciki. Yanzu dan Allah, wutan nan ta duniya mara zahin nan ƙwarai bisa ga jahannama, aka ce za a sa mutum ya kwana 7 ciki sannan a hidda shi, shin bai baba ne ba lalace? Ya bani ya lalace. Bare wutar jahannama a sa mutum, ba a ce ga lokacin da za a mutum zai zaɗe cikin ta ba a hiddo shi, an dai ce za a sa su ciki a hiddo su a mai da su aljanna. Ai kaga an ji jiki ko, wannan kurin bai isa ka da gaba ba, ka gani. A wafe sani daraja ta biyu, matakala ta biyu, za a sanya turawa nasara masu bin addinin Almasihu, kiristoci, nan za a sa su. Da an sa ahalin tauhidi matakala ta biyu wadda za a hau ƙasa, to wannan matakala ita za a bi a shiga cikin wutar da nasarawa suke. Ina fata ana ganewa. Wa misalin to matakala ta uku za a sa Yahudawa, mutanen Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Allah ka tsare mu. Mataki na huɗu kawwa ana sa sabiquna, wasu karkatattun mutane ne masu bauta ma taurari da rana, nan za a sa su. Mataki na biyar Ana sa majusawa, annan gona, waɗanda suka ce ma Allah ma abokin wasansu ne. Ai akwai su ko nan ko? Nan za a sanya su. Mataki na shidda za a sanya mushrikai waɗanda ke haɗa Allah da wani wajen bauta. Mataki na bakwai za a sa munafukai, wanda shine na ƙarshe. Can ƙasa mu ɗauki wannan kwarangai, tun daga nan takawa ake, takawa ake, takawa ake, a tadda mataki na ƙarshe nan munafukai suke. Munafukai nan suke. In ji wa? In ji Imamu Dhahhak. Wallahu ta'ala a'lamu. Innal munafiqina fi darakil asfali minan nari walan tajid lahum nasira. Ba ka taɓa samun mai kawo musu agaji. Munafici ya yi kahici mugo. Munafici. Ku ji duk mutanen nan, duk masu laihin nan, duk masu laihin nan, munafikai sun yi su jin zufa, sun yi su shiga cikin halaka. A gani? Mu ɗauka a ce rijiya ce, aka zo daidai nan wurin aka yi ƙoyi nan wurin shiga wasu ne, aka zo na aka kai mataki na bakwai. Can na bakwai ɗin ƙarshen rijiyai, to munafukai ne. Ina fata dai duk misalin da na buga, ina fata dai an gane shi. Allah ka tsare mu. Summa zakara man yuqabilu atba'i Iblis, sai Allah ya bayyana mana waɗanda ke muƙabala da mabiya shaiɗan, mabiya Iblis. Wa humul muttaquna, su ne masu kiyaye dokokin Allah, allati na tasalu awamirillah, waɗanda suka ƙi shaiɗan, suka kauce ma shaiɗan, suka sadar da umarnin Allah tabaraka wa ta'ala, suka nisanci abin da Allah ya hana. Ka gani? Ko to kuma Allah ba mu labarin su da sakamakon su, fa qala, sai Allah ya ce:
إن المتقين في جنات وعيون.
Sai ce innal muttaqina, lalle masu tsoron Allah maza ko mata, Allah ka sa mana ciki ko, ranar tashi alkiyama, fi jannatin, suna cikin aljanna, wa uyunin, da idon danin ruwa, da idon danin giya, da idon danin madara, da idon danin zuma, tajri fiha, suna ta gudana ciki. Wa yuqalu lahum, sai a ce musu can cikin aljanna, Allah ka sa mu za a ce muwa, ko kuma muna cikin wa'anda za a ce masu, a ce musu:
ادخلوها بسلام آمنين.
Sai a ce masu udkhuluha bi salamin, ku shiga cikin aljannan nan salimina, kuna kubutattu, min kulli mukhawifin, duk abin da kuke jin tsoro cikin aljanna ba shi. Yanzu yau aka ce wata kaddara ta same ka, a ce ka samu zinari wanda yake da awo mai nauyin gaske wanda za a baka biliyoyin kuɗi, yau kana zama lahiya? Ai ka gani iyaka daɗi kenan ko? Ka yi gida, ka yi duk abin da ake duniya, amma kuma kai da zama lahiya ga zaman zai kun yi ban kwana. Ai ka gani ni'ima ce ko? Amma kuma sai azaba ta biyo baya. To aljanna ko ga gagaruman ni'ima kuma aka Allah ya ce ku shiga kuna kubutattu, kun kubuta daga tsoro. Ba ku jin tsoron yan kidnapping, ba ku jin tsoron yan fashi da makami, ba ku jin tsoron karewa abu, ba ku jin tsoron ciwon kai ko zazzaɓi ko amai da zawo ko kanjamau ko ma ciwon suga ko ma menene, ba ɗaya daga cikin wannan abu wanda yake wahala ne cikin aljanna. Ka gani? Mala'iku za su ce wa mutane haka nan, Allah ka sa muna cikin wa'anda za a ce mawa haka nan. Aminina, kuna amintattu, min kulli faza'in, daga dukan tsoro, wa min zawali hadha ni'mi, kuma kuna jin, ba ku jin tsoron gushe wannan ni'imai. Ka san ko nan duk yadda Allah ya baka abun duniya, in ka ɗau wani abu ka ci ka rage, kuma kullun tsoro kake, dan ka san duniya ba ta da garanti. Kullun tsoro kake kada a wayi gari ba ka da shi, ka koma layin matalauta. Haka duniya take ko? To kaji, to in tun farko cikin aljanna za a yi ma kirarin ka shiga kana amintacce, ba tsuwa, ba rashin lahiya, ba saye, ba saidawa, ba cuta, duk abin da zaka ci bai cutar ka. A gani? To sai Allah ya ce mi?
ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين.
Allah ya ce kuma ƙarin daɗin daɗawa ga 'yan aljanna, saɓanin duniya. Allah ya ce wa naza'ana ma fi sudurihim min gillin. Muna ciccire duk abin da yake cikin zukatansu na takaici, wane na jin takaicin wane, wane na hasada wane, wane na jin zahin wane, wane ya rena wane, wane duk wani abu sai a cire shi kafin ku shiga aljanna. Ka gani? Wa kullu khisalin zamima, duk wata ɗabi'a ta zargi za a cire ta kafin ku shiga aljanna, ko kallon banza baka imo. An ruwaito hadisi ingantacce, annal mu'minina, mu'minai, Yuqafuna, za a tsayar da su ala babil jannati, akan ƙofar aljanna. Allah ka sa muna ciki. Ku dakata nan tukun, ku dakata nan tukun, cikin lallashi. Wa kafata dan lokaci kaɗan, fa yuqtasu ba'dhum min ba'din, sai a yi hukunci, a yi kisasi tsakanin wani ɓangare akan wani ɓangare. Su mai umaru na bihim ila jannati, a ce to da an gama duk ku shiga aljanna, wani ma bai sana ammai, ku shiga aljanna gaba ɗaya. Wa qanna wa qal naqallahu qulubahum, Allah ya tsarkake zukatansu, ba jin zahi, ba reni, ba girman kai, ba ganin kaiwa ne ba, duka da aljanna kuɗin goro ne. Min gillin, kama daga jin takaici, wa gishin da algushu, wa raqidu da jin zahi, wa lasu da hasa, duk babu. Za ku shiga aljanna ihwanan, yan uwan juna, masoyan juna, ala sururin, bisa kujeri ko gadaje za ku hau, mutakabiri na kowa na kallon juna. Domin ita aljanna saboda tsabagen ni'ima, la yanzuru ba'dhum ila qafa ba'dhin, wani ɓangare bai kallon bayan wani ɓangare, lidawranil usrati, saboda jidirkita wa usura bihim gare su. A gani in akwai wanda ya taba shiga majalisa, ni dai da can sanin da ne majalisa na taba shiga sau ɗaya, kowa kallon kowa yake, ba mai ta na ga bayan wani. Tsarin da aka ma majalisa ban san yanzu ko an saki ba, da dai haka take, tana ji haka a gani. To haka kusan tsarin aljanna ne aka so a ɗau hoto wa sunan. To mu je, la yamassuhum fiha nasab.
لا يمسهم فيها نصب وما هم منها بمخرجين.
La yamassuhum fiha nasabun, wata gajiya ca nake na in ka je kawo sassabe kai toyi ga azumi, ka kai ƙarfe 12 kana shan rana, ko ka je kai ban ruwan lambu, ko kuma kai aikin ƙasa, ko kai wani abu, sai nake sai gajiya ta ishe ka, ko da ma kana ci abinci ne. To aljanna babu haka. Wa ma huwa minha bi mukhrajin, sa'annan ƙarin daɗawa daɗawan farin ciki, kuma an sa da aljanna an sa shi kenan. Wa ma huwa minha bi mukhrajin, ba su ta ciki aljanna abada har abada, suna nan ciki. Duk ni'ima ba irin aljanna. Shi yasa manzo Allah kita ina mamaki mutum ya dukufa yana ta addu'a har ya gama addu'a shi ya tashi bai ce Allah ka ba mu aljanna ba. Yace kuma ina jin mamakin mutumin da zai ta addu'a yana ta neman Allah ka tsare ni da talauci, Allah ka tsare ni da yan kidnapping, Allah ka kare ni da barayi, Allah ka, amma ya gama bai ce Allah ka tsare ni da wata jahannama ba. Ai ba ita ke gaba ne ba, ai akwai su ko Allah ka tsare mu. Sai Allah ya ce
نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم.
Sai Allah ya ce ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, nabbi ibadi, ka ba bayina maza da mata labari ya Rasulullah, dangane ga aikuwa da nema, ka ba su labarin cewa inni ana lagafuru, ni ne mai yawan gafara lil mu'minina, ga mu'minai. Ashe ba ni ke samun gafar Allah sai mu'mini. Allahumma ja'alna minal mu'minina. Kuma ka ga musu bayan ni ne mai gafara ga mu'minai, kuma ni arrahimu mai jin kai ne bihin ga mu'minai. Allah ya tara gafara da jin kai ga mu'minai. Wannan kada mu sake wannan gafara da rahama nan ta kuce mu. Sai Allah ya ce to amma kuma
وأن عذابي هو العذاب الأليم.
Ya ce ka ba su labarin cewa anna azabi, azabata wadda zan saka masu saba mani, huwal azabul alimu, ita ce azaba mai radadi, ba mai azaba irin azaba Allah. Ka gani? To mu je.
ونبئهم عن ضيف إبراهيم.
Baitakin wannan wani bi'in kuma ka ba bayina labari ya Rasulullahi an zaif Ibrahim, dangane ga bakin Annabi Ibrahima. Mala'iku ne an ce guda 12 ne ko guda 13 ko guda goma sha kai guda 13. To duk dai ko nawa ne, akwai Jibrilu cikin tawagai, akwai Jibrilu cikin tahiyya da aka yi kaka.
إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال إنا منكم وجلون.
Idh dakalu alaihi, yayin da bakin nan suka shiga cikin gida Annabi Ibrahim, faqalu salaman, suka ce assalamu alaikum. Ai hada lafzu, wannan lafazin shi suka faɗi ma Annabi Ibrahim. Shi kuma da ya to faqala, sai Ibrahim sai ce alai Ibrahim faqala, lokacin Annabi Ibrahim ya to ya amsa sallama, ya to lamma arada alaihim al-akalu, yayin da ya kawo musu abinci, ka gani, sai ga falam ya kulu, ba su cin abincin. Sai ce inna minkum wajiluna, lalle baki mu wasu baki ne, ku baki ne gare mu, amma baki ne irin waɗanda muke jin tsoro, dan mun ba ku abinci kun kici, muna jin tsoron ku, ba mu san ko da irin baki ne.
Qalu.
قالوا لا توجل إنا نبشرك بغلام عليم.
Qalu, suka ce a'a, la tawajjal, kada ka ji tsoro Ibrahim, inna rusul rabbika, mu manzannin Ubangijinka ne, mu masinjojin Allah ne Ubangijinka, mun biyo ta nan tahiyya ba iyakar ta nan ba, biyowa mukai nubashirka dan mu baka labari mai ba albishir bi gulamin alimin, zaka hida mai yawan sani, kasirun ilimin kasirin zai ilimin kasirin mai yawan ilimi mai yawa, shine Annabi Ishaqa, kamar zikira, kamar da aka mata cikin suratul Hud. To mu ji.
قال أبشرتموني على أن مسني الكبر فبم تبشرون؟
Yace ka ji wata sabuwa kuma, abashartumuni, yanzu ku yi mana albishir bi walidai cewa zan samu ɗa, wannan wani irin albishir ne kuna yin wannan albishir ne ala an masaniyal kibaru, cewa ɗa zan samu ɗa bayan tsoha ya same ni, yaushe ɗa, yaushe tsoho ke haihuwar ɗa, ka gani? Bima fa ba ayi shay'in tubashiruni, da me za ku yi mana albishir? Wannan tambaya ce ta mamaki, yaya za ku yi mana albishir cewa zan haihi ɗa? Ni yaushe ma rabona da kwanci da uwar gidana ma, ku zo ku ce kuma zan samu ɗa, na tsufa ita ma ta tsufa. Sai suka ce mi?
قالوا بشرناك بالحق فلا تكن من القانطين.
Qalu, sai mala'ikun nan suka ce ma Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, basharnaka bil haqqi, mune maka albishir da gaskiya, bi sidqi da gaskiya, albishir din mu gaskiya ne ba ba'a ba ne, fala takun, kakka ya ka zama min alqa'idin, ka shiga layin masu yanke ƙauna ga rahama Allah. To.
قال ومن يقنط من رحمة ربه إلا الضالون.
Annabi Ibrahim ya ce wa man yaqadu, baka da mai yanke ƙauna daga rahama Allah illa dhalluna, sai kafirai batattu. Fa hadha yadullu ala anna ta'ajjub Ibrahim, wannan yana nuna mana cewa wato al'ajabin da Annabi Ibrahim yayi kana bi itibaril adati, ya gudana ne kan la'akari da al'ada, min wujudi walade, na samar da ɗa, min shehin ga tsoho, al'ada dai ba a cika samu ba, tsoho da tsohuwa su kwanta su a hida, wannan abun ya keta al'ada, dunal qudrata, bai sa kadara Allah ciki ba. Wali zalika, haka saboda haka ya ce wa man yaqdiru min rahmatir rabbih, ai baka da wanda ke yanke ƙauna daga rahama Allah illa zaluna, sai batattu halakaku kafirai, almadibuna almuqduna, kai masu kuskura dariqal ma'arifa, sun kuskura tafarkin ma'arifa, fala ya'rifuna sihhata rahmatillah, saboda haka tunda sun kauce hanyar ma'arifa ba su sanin yalwar rahama Allah madaukakin sarki. Falamma alima, yayin da ya fahimci annahum jaduna, suna cikin wani ƙwazo kuma tafiya za su yi, sa'alam sai ya tambaye su an sababin muje, ya ce to tunda ba iyaka ku nan ba, me ya kawo baki? Sai suka ce
قال فما خطبكم أيها المرسلون؟
Kala sai Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya ce fa ma khadabukum, menene al'amarin ku, menene sha'anin ku, ayyuhal mursalun, ya ku waɗannan masinjoji na Allah, ya ku waɗannan manzanni na Allah, ina za ku, mike sha'anin ku, mike manhaku, ba ni labari.
قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين.
Qalu, sai suka ce mu dai ursuna, an aiko mu ila qaumin mujrimina, ga mutane masu laifi, kafiruna kafirai, mutanen Ludu. Allah ya aiko mu zuwa gare su don mu je mu halakar da su da azaba.
إلا آل لوط إنا لمنجوهم أجمعين.
Wa'anda ba su cikin wannan halaka, Allah ce illa ala Lutin, sai iyalin gidan Ludu, inna mu ɗin nan lamuna juhum, masu tseratar da su ne, masu kubatar da su ne, ajama'i na baki ɗaya imanin, saboda imanin su. Ashe akwai mara imani ciki, ga ta nan za a ba da labari.
إن امرأته قدرنا إنها لمن الغابرين.
Illa mar'atahu, sai mata ta kurin kaddara ita kan mun kaddara ta annaha, cewa ita lamin algabirin, tana daga cikin wanzazu cikin azaba, li kufra, saboda kafircewarta, tana ciki, ko ina ta je tana cikin wanda za a halaka. To mu.
فلما جاء آل لوط إلا مرسلون قال إنكم قوم منكرون.
Summa Taqaddama al mala'ikatu, sannan mala'iku suka gabaci a rusul manzani bisirin, suka ci gaba da tahiyar su taken taken ila qura Ludin, ila qaumi Ludin kai. A gani waɗannan mala'iku da suka bi gidan Annabi Ibrahim sai suka kama hanya, ba su tsaya ba ko ina sai alƙaryar mutanen Annabi Lutu, Sadum ko Sadum. Ga sunan falan ma ja ala Lutu, ya suka je ma iyalin gidan Lutu. Almursalun waɗannan manzanni yayin suka je gidan Annabi Lutu. To mu ji. Qala lahum, sai ya ce masu, innakum qaumun munkaruna, kai ku wasu irin mutane ne waɗanda mu dai ba mu taɓa ganin irin ku ba. Mutane ne ga ku mutane ne, amma mu ba mu taɓa ganin irin ku ba, ko kamannin ku ba mu taɓa gani ba. Qalu.
قالوا بل جئناك بما كانوا فيه يمترون.
Qalu, sai mala'iku ne suka ce bal, bari wannan magana, mu ba mutane ba ne. Ji ina ka mun zo maka bi ma kanu, da abin da mutanenka suka kasance fi yamtaruna, suke shakka, wa huwa azabu, shine azaba. Ta nake kace musu fa luwadi, ya ce iyi, suna shakka azaba, kace in ba su bari ba azaba, suna shakka ta, to yanzu ga ta mun zo da ita. Wa atainaka bil haqq.
وأتيناك بالحق وإنا لصادقون.
Wa atainaka bil haqqi, mun zo maka da gaskiya. Ka gani, bil amri lil muttaqina, da umartan masu jin tsoron Allah. Wa inna mu ɗin nan lasadiquna, masu gaskiya ne fi qaulina, cikin magana da muke gama, da gaske ne, daga Allah ne, Allah ya aiko abin da za mu gama.
فأسر بأهلك بقطع من الليل واتبع أدبارهم ولا يلتفت منكم أحد وامضوا حيث تؤمرون.
Abin da muke gama magana mu gaskiya ce, wannan magana mala'iku ce. Fa asri bi ahlika, kai tafiya dare da iyalanka biki ɗayan minan laili, wani yankin dare, wata ba da barahum, ka gani, a kabi bayan su, iyalin su shiga gaba, kai ka dama al'ada mai gida kenan ko, in ta ya ta kama duk iyali sai su shiga gaba, shi kuma dakari yana baya ko. Amma in kun tafi, ka shedin da za mu gaya ma, wala yaltafit minkum ahadun, kada wani ɗaya ya kuskure ya waiwayo baya, dan kada ya ga girma, dan kada ya ga katahwariyar azaba da za ta sauka gare su. Inda kuka saka ba, ku yi ta yi, ku yi ta yi, ku yi ta tafiya. Wa mu zo ku shuɗe haisu tu'maruna, inda aka umarce ku, shine ƙasar Syria. Faka raja huwa, dare na yi, Annabi Nuhu sai ya kimtsa ya hita shi kai nai Annabi Lutu. A gani, wa bintahu, da ƴaƴaye nai, walam yakhruj min qaryatihi, bai kai ga hita cikin alƙarya shi ba, illa huwa wa bintahu. A gani, da shi da iyali nai, wada wallahu lahumul laradu, sai Allah ya dunkula ƙasa gare. Tsakanin Sodom da Siriya akwai nisa, amma kayan Annabi Lutu ya hito daga cikin garin Sodom, sai Allah ya nade mai ƙasa, sai zama tsakanin Sodom da Siriya ba nisa. Haka Allah ke da daddare ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce udluju fa innal larla tudwa bil layli. Ko noma ne kaje kana yi, noman dare yayi na rana auki. Inda za a yi noma da daddare, in kaje ka samu dama kai noma da daddare, in kaje da safe ka kai shi kai wannan noma. Da ana yi ko da ana yi, da an samu haka. In tahiya za kai daga nan za ka bakiyawa misali ne, kace da daddare, sai ka auna da tahiyar sahi, ta dare ta yi auki. To haka Annabi ya ce fa innal arda tudwa bil layl, ƙasa ana nade ta da daddare. Ko wanki za ka sai ka kai wanki mai yawa. Ka gani, duk abin da za ka yi kurga sai ka ga Allah sa amfani cikin wannan kurgai. Ka gani ko, ana nan ana nan, ga Annabi Ibrahim, ga Annabi Lutu tana tahiya wa wasala ila Ibrahim. To mu ji.
وقضينا إليه ذلك الأمر أن دابر هؤلاء مقطوع مصبحين.
Allah madaukakin sarki ce wa qadaina ilaihi, muka yi wahayi zuwa ga Annabi Lutu, zalika al'amru, nan umarnin, wahiya cewa anna dabira haula'i maqtu'un musbihina. Yana tahiya yana tunanin me zai faru ne baya, sai aka wahayi zuwa gare cewa waɗancan mutanen da ka baro masu luwaɗi, bayan su za a yanke ka bayyakin su da asuba, ma'ana za a halaka da su, za a tumfuye su tun da asuba farko za a tumfuye su. Kai dai ita tahiya. Za a ahlul Madinati.
وجاء أهل المدينة يستبشرون.
Waɗannan baƙi na nan cikin garin Sazom, mala'iku ne, amma sai suka rikita suka zama samari kyawawa. Shi ko dama mai luwaɗi haka yake so, la'antaccen Allah, ƙazami, ban kaɗaɗɗe ko mai luwaɗi. A'a, annabin Allah ya taba gari, baƙi na nan ciki. Shine Allah ke ba mu labari, sai ahli Madina ko mutanen garin Sazom sai suka taho, ka gani, filbaita suka shigo cikin garin, cikin gidan Lutu, ka gani, a yastabshiruna, suna ta bushara, halan dama'an fi fi'lil fasha, ina ta an yi baki masu kyau, masu nagarta gidan Lutu, bari mu je mai aikin banza da su. Suna ta farin ciki, ba san azaba ba ce. Qala Lutu.
قال إن هؤلاء ضيفي فلا تفضحون.
Qala Lutu, Annabi Lutu ya ce, kai, inna haula, waɗannan mutane laifi baki na ne, dan Allah su rufa ma asiri, fala tabdahuni, kada ku kunyata da ni, dan da ku neme su da luwaɗi kun wanye mana, kun kunyata da ni, kun ci man mutunci, dan Allah ku yi haƙuri. Taqullaha.
واتقوا الله ولا تخزون.
Ku ji tsoron Allah mutane na, wala tukhzuni, kada ku kunyatar da ni, kada ku wulaƙanta ni, bi sidiqikum iyaha, da nuhin ku da irin wannan aiki na alfasha, bakin gida na ce za ku zo ku alfasha da su. Ku ji tsoron Allah, ku kyautata mani. Qalu
قالوا أولم ننهك عن العالمين.
Faƙalu, gaba ɗaya mutanen Ludu suka ce mai, shin kai kan Ludu, kai ba ka da abu na an yi wa an yi gobe, awalam nan haka, shin ba mu hane ka ba anil alamina, ga cewa kada mu ba neman maza, ba mu hana ka ba, ka ƙyale mu mai ta neman maza ƴan uwanmu mata kau da kace ba mu neman su, ba maka mu muna nema, waɗanda ba ka sa a nema maza ƴan uwanmu shi su za mu nema, kada ma ka ƙare mu wannan magana. Qala.
قال هؤلاء بناتي إن كنتم فاعلين.
Qala Annabi Ludu alaihi salatu wassalam ya ce, haula, kun ga duk matan garin nan, domin matan gari dukan aka aiko manzo ƴaƴan shi ne matan, da mata da maza duk ƴaƴan manzon ne. Ku je ku neme su ku aura ta sadaki in kuntum fa'ilina, in dai kun kasance kuna aikata abin da kuke nihi ku dan ku ji daɗi ku farkata sha'awa, to ku je fata zawujuhunna, ku aure su. Qala ta'ala.
لعمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ma manzon Allah, na rantse da rayuwarka. Allah ya ce ma annabi, ya rantse da rayuwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Waye halitta Annabi Muhammadu? Waye rayuwar? Allah ko? Amma saboda gatanci da soyayya da girma, Allah ya yi rantsuwa da rayuwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ka gani? Allah shi kara ma annabi daraja. To ai wahaya taka da rayuwarka fi darril manshuri, cikin wani littafin da ake cewa Darril Manshur, wanda Shehu Jalaluddin Sayyudi ya wallafa, ya ce akhraj Ibnu Mardawai, akhraj Ibnu Mardawai ya hiddo wannan hadisin da aka hiddo daga Abu Huraira an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah Annabi Muhammadu, ya ce ma khalafa Allahu bi hayati ahadun, da dai Allah bai taɓa rantsuwa da rayuwar wata halitta ba illa bi hayati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sai dai rayuwar Annabi Muhammadu kurun Allah ya rantsi ta ga aya. Qala ce la'amruka, ina rantsuwa da rayuwarka ya Rasulullahi, ina musu mutanen nan lafi sakaratim, cikin magaginsu ya amawuna suke ɗimuwa, ya tare da dudu suna kaiwa suna kawowa. Dan Allah ku ji wannan daratawa, ku ji wannan mutuntawa irin yadda Allah ya yi ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ka gani wajen kirawa duk annabawa manzanni sai Allah ya ambata cewa ne, amma Annabi Muhammadu wa sai Allah ya yi alkunya wajen kiran sunanai, saboda mi? Saboda daratawa. Allah shi ƙara ba manzon Allah Annabi Muhammadu daraja. Allah shi ba mu ƙarin imanin bi nai, ayyukan shi da maganganu ne duka mu bi sunna ta Allah shi ba mu arzikin yin haka. Sai Allah ya ce
فأخذتهم الصيحة مشرقين.
fa akazarhumus sayhatu, sai tsawar Jibrilu ta kama mutanen Ludu mushriki na lokacin bullowar rana. Yanzu rana wani lokaci take bullowa? Shida saura wani abu ko kuma shida da wani abu. To wannan lokacin da ne irin shi Jibrilu ya kai ta sa shi guda masa tsawa, shikenan sai Allah ya ce
فجعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليهم حجارة من سجيل.
Allah ya ce faja'alna aliyaha, muka sa saman ƙasar Sazum ya koma safila ƙasa, saman ya komo ƙasa. Ka gani ga an rafa a Jibril, Jibril sai shike ne guda ya daga su sama, wa azqadaha ya juyo da su makalubatan jirkitatu ila larali, juyon mai tuya waina ko. Allah ce wa amdarna alaihim hijaratan, muka masu wani irin ruwa, ruwan azaba ba ruwan rahama ba, hijaratun duwatsu min sijil daga yumbun da aka dafa da wutar jahannama. Azaba bisa azaba, azaba bisa azaba, sai mutanen Ludu, Allah ka tsare mu. Inna fi zalika.
إن في ذلك لآيات للمتوسمين.
Inna fi zalika lamazkuru, lalle cikin wannan abun da aka ambata na al'amarin mutanen Ludu, la ayatan, akwai aya mai nuni akan lalle makoma duk wanda ya saba ma umarnin Allah shine al'azabu shadidu, azaba mai radadi ita ce makoma duk wanda ya saba ma Allah, duk wanda ya saba ma manzon Allah. Dan in ka saba ma Allah, ka saba ma manzon Allah. In ka saba ma manzon Allah, ta nake ka saba ma Allah. Ka gani? Amma holil mutawassifina, ga masu dibi dibi na la'akari. Yanzu Allah ya ce mi?
وإنها لسبيل مقيم.
Wa innaha, ita alƙaryar Sazum, lasabilu muqim, tana kan hanya tsayayya, tsayayya, tana nan tsaye kan hanya daren da kau, hanyar Ƙureshawa da suke bi su te fatauci, su te Sham, ƙasar Siriya, can suke ɗauko tufafi, can suke ɗauko abinci. To in za su bi sai sun bi nan wurin. Oh, kun ga mutanen Lutu abin da aka musu. Lamtun da ras ba a wargaza da ita ba, tana nan gine. Afala ta tabiru na bihim, shin ku mushrikan Larabawa ba ku kallon wannan ya zama gani ga wane ya isa wani tsoron Allah? To sai Allah ya ce mi?
إن في ذلك لآية للمؤمنين.
Inna fi zalika la'ayatan, lalle cikin wannan al'amari na halakar da mutanen Lutu akwai aya abin lura, abin la'akari, amma gawa lil mu'minina, ga masu imani. Wadanda ba su da imani ba su la'akari da wannan. Ai kullu ma amana billahi wa sadaqal anbiya wa rusula, duk wanda ya imani da Allah ya gaskata annabawa da manzanni, Arafa kuma ya san anna zalika inna mal intiqamullah, lalle uquba nan ta Allah min al-juhal, wanda aka yi majahilai, ta tabbata ne da ajali muhalifatun, saboda saba wasu, saba ma Allah shike ja musiba. Wa amma allazina la yu'minuna wa yahmilunahu ala hawadis al-alam, wadanda ba su da imani in suka ji wannan sai su ɗauka kawai wata hira ce, wani Nobel ne kawai suke ake karanta, sai su gaba da amfani da abin su.
وإن كان أصحاب الأيكة لظالمين.
Wa in kana ashabul aika, ko da yake mutanen aika, mutanen aika menene aika? Iya gilatun shajari, shine rukukin itatuwa. Wani rukuki ne, wasu itatuwan da suka yi to suka yi gungu, aka suka zama wani kunkuzun daji, bi qurbil madinati, kusa da Madina suke. Wa mu kawai Shu'aibu, su ne mutanen Shu'aibu. Su ma dai la zalimin, suna daga cikin azzalumai, saboda sun karyata Annabi Shu'aibu da Allah ya aiko shi ya musu wa'azi, saboda mugun awon da suke yi sai suka ce ƙarya yake. Sai Allah ya ce fanta ƙauna minhu.
فانتقمنا منهم وإنهما لبإمام مبين.
Allah ya ce su ma waɗannan mutanen na Shu'aibu fanta ƙauna minhu, sai muka musu uquba ta ramuwar gayya, muka halakar da su da wani irin tsananin garjin rana, rana ce ta wuce misali. Ka gani? Wa inna ma a ai qawmu Ludu, su mutanen Ludu, wal aikatu da wa innahuma, mutanen Ludu da mutanen aika, mutanen Shu'aibu, labi imamin, suna nan akan hanya mubinin mabayyaniya, warin hanyar bayyana take. Nan mutanen Ludu halakas, in aka ƙara gusawa nan mutanen Shu'aibu aka halakas masu mugun awo. Shin ku da kuke bi kuna ganin wannan garuruwa, afala ta atabiruna bihim, ba ku la'akari da su ya ahli Makka, ya ku mutanen Makka, ku komo ku imani da manzon Allah, ku imani da Alqur'ani. Ka gani? To mu je.
ولقد كذب أصحاب الحجر المرسلين.
Wala qad kazzaba ashabul hijri, lallai mutanen hijiru sun ƙaryata mursalina, manzannin Allah. Ina ne hijiru? Hijir wadin wani kwari ne bainal Madinati wa Sham, Tsakanin garin Madina da Siriya yake. Ko makanu Samudu, nan Samuda suka zanna. Duk hayane da aka yi da Samuda mutanen Annabi Salihu, tsakanin Makka ne da Sham, nan wurin zaman su yake. Ka gani? A menene na abin na kawo da kai. Sun karyata manzani bi takzibi, saboda sun karyata Annabi Salihu. La'annahu, irin yadda sha'ani da lamari yake, takazibu baqi libaqin, ƙaryata annabi ɗaya ƙaryata annabawa ne duka. Dami dan kowane zo da la ilaha illallah yake zuwa. Shikenan in ka ƙaryata ɗaya ka ƙaryata duka. Ai ba da wani abu wani sabo suke zuwa ba. La ilaha illallah nan ne da ita ke zuwa. Babbar kalma, babbar magana ko, wanda duk wanda ya cika da ita dan aljanna ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ba mu sa'a mu cika da ita. To sai Allah ya ce ni.
وآتيناهم آياتنا فكانوا عنها معرضين.
Wa atainahum bi ayatina, muka zo musu da ayoyi su mutanen Annabi Salihu, Samudawa. Ai ita ce annaqatu, taguwa. Fakanu anha mu'ridina, suka ganta sai suka bijiri gare ta. La yatafakkaruna fiha, ba su ma tunanin cewa wannan taguwa mu'jiza ce. Wakanu.
وكانوا ينحتون من الجبال بيوتا آمنين.
Wakanu sun kasance saboda tsananin ƙarhin Samudawa, yanhituna jibala, suna sassake dutse, suna ruda dutse, buyutan suna maisa gidaddajin zama da zaure da ɗakunan zama da suturin da komi, aminin suna amintattu. Jona irin arziki.
فأخذتهم الصيحة مصبحين.
Da aka aiko Annabi Salihu gare su suka kare tashi, sai tsawa ta kama su musbihina tun da asuba, waqatu subahi.
فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون.
Ma kanu yakasibuna, duk abin da suka nema min bina na daga gine-ginen da suka yi na dutsuna, da tara dukiyoyin da suka yi, da yawan nomansu, da yawan dabbobinsu, da gine-ginen duk da suka yi na rijiyoyi da sauransu, ma a gana bai wadatar da su ba, bai ije musu azaba Allah ba, tunda sun saba ma Allah. To mu ji.
وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل.
Allah mai girma da buwaya ya ce wa ma khalaqana samawati wal arda, ba mu halicci sammai da ƙasa ba, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakaninsu, illa bil haqqi, sai abin da yake namu. Ba mai sisin kwabo da ya taimaka ma Allah wajen halitta sama ko ƙasa ko abin da ke tsakani. Kullum ina buga wannan misalin. Kenan faman talabahu min gairina, wanda ya nemi ɗaya daga cikin wannan ba wurinmu ba, falan yajidu, bai samu shi. Duk wanda ya nemi arziki ga wani Allah ba Allah ba, bai samu. Shi ma wancan wanda ka nema gare shi ma ga Allah yake nema. Ita ko kowa Allah buɗe take. Wa anna sa'ata, ita ko alkiyama da kake taji ana faɗi, atiyatu, mai zuwa ce, la mahalatan, ba kokanto. In ta zo, fa yujazi kullu ahadin bi amalihi, za a saka ma kowa, mace ko namiji, da aiki ne. Saboda haka ya Rasulullah, kai abin da za kai, fasfah an qaumika, ka kauda kai ga mutanenka, asabul jamilu, kauda kai mai kyau, la jaza, wanda babu raki fi ciki nai, wala ta'jal, kada ka gaggauta musu billin tiqami, ka gaggauta neman musu hukuma. Wa amilhum mu'amalatu safu, kai mu'amala da su inji Allah, duk da muna nama din da suke, kai ta mu'amala da su mu'amala mai yahiya, alhalimu mai haƙuri mai juriya. Le zahiru al-haqqul hulqul hasan, haq akai ga kyakkyawar ɗabi'a ta bayyana gare ka, wal afu, da kyakkyawan afuwa da kyakkyawan rangwame. Ba haka annabi ya ce da su ba, su muna na mai ya kyautata musu, su muna na mai annabi ya kyautata musu. Haka annabi ya ce. To haka ake so duk wani mutumin manzon Allah, duk wani mai bugun gaba na kirarin koyi da annabi, son annabi, to ya rikan irin wannan. Shi dai annabi bai taɓa mai da mummuna ba don mummuna. In kai ma annabi mummuna, shi ko sallallahu alaihi wasallam sai maka wani alheri ta yadda in kana jin kunya ka ce kai ta jin kunya kai kadai. Wani shekari in ka komo to sai kai ladabi. Haka halin manzon Allah yake. A ni ko tunda wani bai so na, an yi zaɓe bai zaɓe ni ba, baya cikin fati na, baya cikin kaza na, ni ba ni ƙara bashi. A'a, ba a haka nan. In dai koyi kake da annabi, to ga da zaka. Shi manzon Allah da kai mai mummuna, to shi kuma ka jira kyakkyawa.
Idfa billati ahsanu fa idza allazi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim. Haka Allah ya ce ma, haka Allah ya ce ko, to haka annabin yake yi. To sai mu ji.
إن ربك هو الخلاق العليم.
Allah ya ce inna rabbaka, ya Ubangijinka ya kai Rasulullahi, huwa khallaqu, shine mai yawan halitta, li kulli shay'in, ga dukkan komai. Wani abu ma ba mu taba ganin shi ba, halitta Allah ce. Al-alimu, kuma masani, bi kulli shay'in, ga dukkan komai. Allah shine mai yawan halitta, kuma Allah shi ya san duk halin da halitta ne take. Ya Allah ya ce:
ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce wala kad haqiqatan tabbas ya Rasulullah atayna kaman baka saba abubuwa guda bakwai min masani na daga abubuwan da ake biye biyawa, ake bibiya kullum. Wa khairun, wannan sab'ul masani din ta yi alheri, ita ce mafi alheri daga dukiyoyin duniya. Duk dukiyar duniya sab'ul masani ta hita. Qala sallallahu alaihi wasallam, annabi daɗi daɗi kai inda ya kai ga annabi, ya ce in gaya muku ko mene ne? Sabai suka ce i. Yace ita ce Fatiha. Allah ya ba annabi Muhammadu Fatiha. Fatiha nan ta haidu ne da abin da ke cikin ta duka. In ba annabi ba aka ba Fatiha, saboda tsananin girmamawa da mutunta da soyayya. Min al-masani, wannan hadisin Imam Bukhari da Imam Muslim sun ruwaito shi. La'anna tusuna, me yasa aka ce mafatiha sab'ul masani, bakwai abin bibiyawa, ana bibiya ta fi kulli raka'ata, ga kowace raka'a. Ka san ko kowane mutum sallah farilla ma raka'a nawa kake yi a yini? Sallah farilla ina ganin ila raka'a nan ta kai 27 ko raka'a a ƙirga, eh ta kai ko 17, 17 ne ko? To 17, raka'a 17, ni ba kididdige ba. To Allah ya baka wannan, ka gani ko? Bai takin wannan wal qur'anil azim, da dungurungum alqur'ani mai girman daraja. Ka gani wannan ka'ida ta masu ilimin balaga, masu ilimin magana sun kware da magana, shine adaful kulli alal ba'd. Ta nake sai da aka ambaci Fatiha, Fatiha cikin Qur'ani take, sannan sai aka faɗi magana Qur'ani duka. Magana ce ta balaga, galari ne na masu ilimin balaga. Allah ya ce yawma yaqumu ruhu wal mala'ikatu saffan, ranar da Allah zai tsaye da mala'ika Jibrilu da mala'iku sahu sahu. Mala'ika Jibrilu ta nake mala'ika ne, sauran mala'iku ba su ma mala'iku ne. To wannan shine ka'idojin balaga daga ciki. Sai Allah ya ce to amma tunda ne maka wannan baiwai,
لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تهزن عليهم وخفض جناحك للمؤمنين.
Allah ya ce ma annabi tunda ne maka wannan gagarumar baiwa, la tamuddanna aynayka ila ma mata'ana bihi azwajan, kada ka ƙara mika idonka, ka ɗora idonka zuwa ga abin da muka jiyar da kafirai daɗi na dangogin jin daɗi, motoci, babura, gonaki, mata, ‘ya'ya, wuraren zama, menene menene. Annabi kada ka diba ka ga wannan abun haka kai ga sha'awa tai. Kai da Allah ya mu babba arziki ya baka Fatiha, ta nake irin wannan ne ingantaccen hadisi ya zo. Mutumin da Allah ya ba ilimin addini, yana da ilimin addini bakin abin da Allah so ya samu ya samu, sai ya dibi mai sarauta yana ta bunjuma cikin sarauta tai, sai ya ce kai, da ma ni Allah ba sarauta. Ko kuma ya ga mai kuɗi yana ta wannan ina abu da dukiya ta ya hau wannan mota, ya gina wannan gida, ya kaza ya kaza, sai ya sha'awa, sai ya tamanin da ma shi Allah ya ba irin wannan da ya kaza ya kaza. Aka ce ya kaskantar da abu mai daraja shine ilimin addini, ya girmama abu mara daraja shine sarauta ko dukiya. In an kwatanta da ilimin addini an gane manufar hadisin ko? In Allah baka ilimin addini yayi maka babbar baiwa, ka kama mutuncin kanka, ka tsare mutuncin kanka. In kai haka nan ka tsare mutuncin ilimin addini, sai Allah shi saka ma da alheri. Allah ya baka ilimin addini, baka wuce ka je kai bambadanci ba, baka wuce a ganka wurin da ba shi ba ne, baka wuce a ganka kana caca ba, baka wuce a ganka wurin mutanen da ba su ba ne. Ai ka ci mutuncin ilimin addini. Ku auna magana nan da yadda Allah ya ce ma annabi, kai dai abin da za ka yi, wala tazan alaihim, Kada kai bakin ciki da samun duniya da ka gai dorin kafirai in lam yu'minu, in ba su imani ba. Kuma wafir jana haka ka sattato da fikafikan ka Rasulullahi lil mu'minina, ga mu'minai. Saboda haka manzon Allah kamar ba shike manzon Allah ba, ka je wuri ne zai ta yi ma ladabi, ya ta kaskantar da kanshi wurinka. Wata rana wata tsohuwa ta zo fatawa wurin Annabi, tana goyon ɗanta, ta kama hannun manzon Allah, Annabi ya tabinta, ya tabinta har lokacin da ta gama bukatarta, sannan ta saki hannun manzon Allah, manzon Allah ya dawo. Ka gani? In kai ne ya za a yi? Kake da matsayin gwamna, ya za ana haka nan? Kana ma isa wurin gwamnan, da gwamna da shugaban kasa, in akwai shugaban kasa duniya duka ya kai manzon Allah. Amma kun je da yake tawali'u irin na Annabi Muhammad. To sai mu ji malam.
وقل إني أنا النذير المبين.
Allah ya ce ya Rasulullahi, abin da zaka ga musu, ka ce musu inni, ni ɗin nan da kuke gani, ana naziru, ni ne mai gargaɗi, mai jawo hankali, mai jan kunnuwa mutane min azabin lahi, daga azabar Allah in ba su imani. In ba su imani ba, in ne masa kashe da kada azaba ta sauka sababin rashin imani, azaba kuma mubinin, mabayyani. To mu je.
كما أنزلنا على المقتسمين.
Kama anzalana, kamar da muka sauka da wannan galgadin, alal muqtasimina, ga muqtasimina. Su wane ne? Allazina qatasamu, su ne wadanda suka rarraba hanyoyin Makka, ƙofar Makka ta asali da ƙofar sare wadda dai ake biyowa a shiga Makka. Sai suka karkasa mutane, suka karkasa mutane, ya duna nasa, suna kange mutane anil Islami. Su Walidu dan Magira suka wannan lalata, la'anatullahi alaihi. In sun zo sun aje kujeri da ma ƙofar, in kun zo za ku shigo kasuwa ko nuri, ina za ku kasuwa za mu ci. To akwai wani yaro na nana bijira da mutane, yana raba uwa da ɗa, ya raba uba da ɗa, ya raba zumunci, kakku sake ku saurarai. Ko inda yake maganganu ne kakku tsaya. Sun san kwanan wasan. In dai aka tsaya wajen manzo Allah aka yi awa, aka yi minti 5, ai shikenan. Da ka tsaya kana saurara to ka zama nashi. Magana ta kare. Sai zai aka kalkasa mutane, a hana mutane saurara Annabi. Kakku sake, wannan yaron na nan ya bullo yanzu, ina ta raba kawunan mutane, kakku tsaya wuri nai. To shine Allah ke ba da labari. Su wane ne muqtasimina?
الذين جعلوا القرآن عضين.
Allazina ja'alul qur'ana, su ne wadanda suka sanya alqur'ani, suka mai da alqur'ani izin yanki yanki. Qala ba'dhum, wani ɓangare suka ce shi qur'ani sihirun, sihiri ne, dabo ne qur'ani. Wabarun wani ɓangare suka ce a'a, kuhanatun, bokanci ne qur'ani. Wani ɓangaren mutanen kuma suka ce qur'ani ba sihiri ba ne, ba bokanci ba ne, waƙa ne Annabi Muhammad ya zo da shi. Wakila, wasu mutane suka ce amanu bima wafaqahum, sun yi imani da abin da ya mace da su, wa kafaru bima lam yuwafiqhum, suka kafirce ma abin da bai dace da su ba. Suka ce to nan dai da Annabi ya ce kaza yayi daidai da Attaura, mun yadda da shi. Wannan ɓangaren kuma yayi dace da abin da aka ce kaza ciki Attaura, mun yadda. Wannan ɓangare ko duk ba mu yadda da shi ba, tunda bai dace da littafin mu ba. Haka aka yi ta tahiya. To mu je.
فوربك لنسألنهم أجمعين.
Allah ya ce fa rabbika, na rantse da Ubangijinka ya Rasulullahi. Allah nan shi ya rantse da kai ne ko? Yace la nas'alannahum ajma'ina, lalle za mu tambaye su baki ɗaya, tambaya ko ba ta girma da arziki ba, tambayar zargi. Allah sai dai rantse zai tambaye su tambayar zargi. Gami
عما كانوا يعملون.
Amma kanu ya'malun, game da abin da suka zama suna aikatawa na istihza'i da kai manzon Allah, irin shegantako da suke maka manzon Allah, lalle za mu tambaye su.
فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين.
Fasu da aka kau da kai, ka sare ma abin da aka aiko ka da shi sanda, kai ta yin abin da aka umarce ka, ai ijhar bihi wamdi, ka bayyana kira ƙarara kuma ka shuɗe ka ta kira nan, ka gani? A wa'arin ka kau da kanka anil mushrikina, ga mushrikai, ka gani? To mu je.
إنا كفيناك المستهزئين.
Inna mu kafaina ka, za mu kare ka, mu tsare ka, almustahzi'ina, ga masu yi maka izgili, bi ihlakina minhum, za mu halaka da su. Duk wanda ya maka shegantaka ya malalata, ka bar mu da shi ya Rasulullah, mu za mu halaka da shi. A gani?
To mu je.
الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون.
Eh, wato waɗanda ke yi manzon Allah izgili su ne mai shigantaka, daga cikinsu akwai Walidu ɗan Magira, akwai Asi ɗan Wa'ilu, akwai Addi binu Qaisi, da akwai Asawadu ɗan Abu Gusi. Waɗannan mutanen sun shahara ga cin mutuncin manzon Allah. Allah shi la'ane sun mutu a haka. Allazina yaj'aluna ma Allah ilahan akar, su ne waɗanda suka sanya wani Allah, suka gama da Allah wani, suka mai da suna abin bauta. Allah ya ce ma annabi, rabi da suwa rasulullahi, fa sawfa akwana a tashi da sannu ya alamuna aqibatu amrihim, da sannu za su gane kuskure, su ga kuskuren ƙarshen al'amuransu. Da sauran lokaci ba na da abu. Eh, da sauran? To to mu je. Yawa.
ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين.
Allah ya ce wala qad haqiqatan tabbas annaka mun tabbatar da kai ya rasulullahi yanzu ku sadarka ran kana ɓaci, zuciyarka na ɓaci, kana jin ba daɗi, kana samun matsala bi ma yaquluna game da abin da su Asi dan Wa'ilu ke gaya maka na istihza'i da ƙaryatawa, mun san baka jin daɗi. Fasabi kai dai abin da zaka ita tasbihi, kai ta tasbihi dare da rana bi hamda rabbika, kana gode ma Ubangijinka wanda ya aiko ka da manzanci. Ya ga yadda zaka ce kun ga tasbihi ma sai da aka koya ma annabi, ka ce subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi. Wannan ita ce nan ne muku bayanin annabi Nuhu ya ba ma 'ya'yan shi wasiya, abin da ya faɗi masu su sare wa la ilaha illallah sanda, ya ce fa innaha tughfaru, da la ilaha illallah ake muku gafara. Yace sai subhanallahi wa bihamdihi, ita kuma wannan ko ya ce fa inna biha turzaqu, da faɗin ta ake muku arziki. Ashe duk wanda ya sare mu wannan addu'a sanda zai ta gana arziki, zai ta gana arziki. Wa kun ka tabbata ka kai ka zatirce mina sajidina, daga cikin masu sujada, ai almusallina, kullum ka zama cikin masu sallah, kullum ka zama cikin masu sallah ya rasulullahi. In ya za an ga ma annabi haka, ina gare mu? Allah ya ce shi ya zo da sallah ko Allah ya kushi ne, amma kuma ya ce ya kasance kullum ya kasance cikin masu sallah. Wace irin sallar jam'i ko? Sallar jam'i. Kuma wa abudu rabbaka.
واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
Wa abudu rabbaka ya rasulullah, ka ci gaba da bauta ma Ubangijinka ko so ko ki ko wuya ko daɗi, kai ta bauta ma Allah, kai ta bauta ma Allah hata ya tiya ka da kina har mutuwa ta same ka kana mai bauta Allah. Allah ka sa mu samu kanmu haka. Lokaci yayi? Saura minti 4, 3, ai ba mu wuce a sura nan ko? Zai mu tsaya nan ko? To alhamdulillah. To mun zo kan sura kuma mun yi muwafaka da lokaci ya kusa cika. Saboda haka za mu dakata a nan sai gobe in Allah Maɗaukakin sarki ya so mu da kawai gobe muna da rai da lahiya, za mu tashi kan suratul Nahl insha Allah. Abin da muka karanta daidai Allah shi ba mu lada, ya ba mu karin imanin aiki da abin da muka karanta. Abin da muka karanta muka fasara ba daidai ba dan jahilci ko kuskure, mun san muna da zunubi, Allah ka gafarta mana zunuban. To haka ta ana ciki a tana to alhamdulillah. To inda wata magana ayi, in babu sai mu yi salati ga ma'aikin Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mu tashi. A kawo salati gaisuwa ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Salati ga ma'aikin Allah, mu roki Allah, mu yi tawassuli da wannan salatin, mu roki Allah marasa lahiya Allah shi ba su lahiya. Sannan yadda Allah ya tara mu cikin masallacin da Allah shi tara mu cikin gidan aljanna baki ɗaya, mazan mu da matan mu.